Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baba Tunde da rarrafe iske inda wayarsa take, ya samu ya ɗauko da ƙyar, ya zauna yana rintse idonsa, zufa sai kwaranya take da jikinsa. Hannunsa na karkarwa ya nemi lambar direbansa Emmanuel, wanda ya koma Musa. Saboda tsabar ƙin musulunci, Baba Tunde ya ce shi ba zai kira shi da suna Musa ba. Da sunansa da ya ɗauke shi aiki zai kira shi, wato Emmanuel. Emmanuel ya ɗaga wayar da sauri, ya buɗe baki zai yi magana, ya ji muryar ogan nasa a shaƙe. Emmanuel, maza maza ka zo da mota ka kai ni asibiti, ba ni da lafiya. Da sauri ya ce, "Okay, ga ni nan." Kashewar ya ɗauki key ya furta yana mamaki, to me ya samu ogan nashi? Sai ya soma tunane-tunane. Ko da yarinyar nan ce ta yi mishi wani abu. Shi ya fi zargin ko wuƙa ta sa ta yanke shi don ta kuɓutar da kanta. Bai kawo komai ba sai hakan. Amma hakika yanda ya ji muryar ogan nasa na fita da ƙyar, ya gane yana jin jiki. Kuka take yi a cikin motar mai shashsheka, duk ta cika musu kunne. Gashi Momi da Profesa sun yi rarrashin har sun gaji sun zuba mata ido. Hafiz sai tsaki yake ja, wai shi wannan yarinyar wace iri ce? Sai ba ta haƙuri ake ana rarrashin ta. Duk ta bi ta damu mutane da kuka. Shi wallahi ya tsani kuka, kunnensa sai wani iri yake mishi. Sitiyarin mota ya buga da ƙarfi don har sai da motar ta so ta kubce daga hannunsa. Cikin tsawa ya ce, "Ke da Allah malama, ki yi wa mutane shiru. Duk kin bi kin damu mutane. Allah Daddy, zan tsayar da motar na yarinyar nan ta fita. Ni wallahi ta cika min kunne." Asiya ta yi saurin saka hannunta a baki ta rufe, hawaye na sake kwaranya a fuskarta. Rayuwarta na zuciyarta tana yi mata wani iri. Tunani take yi, shi kuma waɗannan mutanen da suka ɗauke ta mutanen arziki ne ko kuwa? Gashi ganin farko da ta yi wa mai wannan maganar da take jin wani bala'in tsoronsa. Duk da a cikin duhu ta kalli fuskarsa, ta gane ba shi da fara'a kuma masifaffe ne. Ko ga yanayin maganarsa ma. Momi ta ce, "Kana dai jin yadda muke ta bata baki ta kasa yin shiru. Ni wallahi tausayi take bani. Kukan da take yi zai sa ta samu sassaucin abin da ke damunta." Ya ce, "Momi, mu kuma sai aka ce ta shiga haƙƙinmu kawai daga taimako sai ta sa mana damuwa da ciwon kai. Kowa da ke gani a duniyar nan yana da damuwa. Haƙuri yake." Profesa ya ce, "Ya isa malam, ai ta yi shiru, masifar sai ta ƙare ko?" Hafiz shiru yayi yana ɗan jin tsaki ƙasa-ƙasa. Asiya gumte da bakinta tana rarraba idonta a mota. Kamshin turaren sa ya cika mata hanci. Gefe guda kuma tana tunanin Baba Tunde. Ita kanta ta san bata yi mishi da sauƙi ba. Ai tunda ta gane lagon maza, to ko duk wanda zai kawo mata wargi ta san abin da za ta yi ta kuɓutar da kanta. Tana cikin wannan tunani suka isa gida. Mai gadi ya buɗe katon gate ɗin gidan, motar ta kutsa kai ciki. Ko ina haske dal, ga wasu shuke-shuke sun yi sharshar da su. Wata ƙatuwar rumfa ta ga sun nufa, sai ka ce kantin siyar da motoci. Zuciyarta ta sake tsinkewa. Hafiz ya fakin ɗin motar. Biliya mai musu hidima da gida shine ya zo ya buɗe wa Profesa motar, ya fito yana faɗin, "Yallaɓai, sannunku da zuwa. Ya aka baro su baba da Inna Wuro?" Profesa yana zare gilas ɗin da ke idonsa ya ce, "Duk suna nan ƙalau baba. Ta ma ce za ta zo insha Allah." Biliya ya ce, "Allah ya kawo ta lafiya." Ya juya yana yi wa Momi barka da zuwa. Ya ɗan rusuna ya ce, "Hafiz, an dawo lafiya?" Yana ƙoƙarin barin gurin ya ce, "Lafiya lau muka dawo baba. Baba Inna Wuro ta ce za ta zo gidan nan saboda kai, wai duk ka fi masu aikin gidan kirki da mutunci." Biliya ya washe baki yana faɗin, "Kai na ji daɗi wallahi. Allah ya kawo ta lafiya." Hafiz wucewa ya bar gurin. Biliya ya kalli Farhana da Asiya wacce take raɓewa tana ɓuya bayan Farhana. Ya ce, "'Yar fara baƙuwa muka yi kenan, amma kuma bata yi kama da 'yar ƙauyen Falgore ba."
Farhana ta ce, "Buliya, daɗina da kai cika baki, kai komai sai ka ce ƙauyen Falgore. Kai ma ɗan ƙauye ne da har gara goron Falgore da garinku. Kuma sai na faɗa Inna Wuro cewar kullum kana kushe garinsu. Kaga daga nan sai ta daina zumuɗin zuwa gurinka." Buliya ya ce, "Afuwa Faratu, don Allah kada ki faɗa mata. Ai ni da ke ba ta ɓaci." Farhana ta ce, "To kada ka sake yin maganar Falgore." Ya ce, "Insha Allah ba zan sake ba." Ta kalli Asiya da ke kallon ta ce, "Mu je ko?" Asiya ta bi bayan ta zungui-zungui, gabanta sai faɗuwa yake. Girman gidan Profesa ya yi masifar bata mamaki, ba taɓa zaton za ta tako ƙafafuwanta irin gidan ba. Sai da suka shiga falo ma ta sake sarewa. Haske ko ina da wani ƙamshi mai ɗan sanyi-sanyi mai shiga jiki. Ta dinga kallon tangamemen falon mai ɗauke da matattakalar bene uku. Ga shirga-shirgan kujeru haɗe da labulaye. Ga wani dogon abu da ta gani mai kujeru guda 12. Kowane ɓari shida-shida ne. Tsakiyar wurin daga sama wata fitila ce take fitar da wani haske mai ƙyalƙyali. Kayan abinci ne reras kan dining table ɗin. Profesa mutum ne shi mai tsananin sha'awar al'adun Indiyawa, shi yasa ya tashi ya gina irin gidansa, ya tsara komai irin na garin Indiya. Gidan Profesa tamkar gidan hamshaƙin mai kuɗin Indiya ne. Gidan Profesa tamkar gidan Amitabh Bachchan saboda yadda aka kashe mishi kuɗi. Aka yi mishi tsari mai kyau da burgewa. Asiya wata irin atishawa ta soma saki, sanyin AC ya soma ratsa ta. Momi ta ce, "Farhana, ku je ɗakin ki ta yi wanka, ki bata kaya ta sa. Sai ku sako mu ci abinci, ta sha magani, da safe sai mu zauna da ita." Farhana ta ce, "To Momi." Ta ce, "Mu je ko?" Asiya ta dinga binta a ɗarare, tana jin tsoron hawa matattakalar benen. Gani take kamar za ta zame ta faɗi. Tayal ɗin sai ɗaukan ido yake yi, tana kallon kanta a jiki. Gani take ma kamar gilas ne. Farhana ta yi nisa da hawa, ta tsaya tana kallon ta. Ta ce, "Ki hawo mana, kin tsaya ko baki ji abin da Momi ta ce ba?" Cike da tsoro ta ce, "Tsoro nake ji." Farhana ta tsaya tana kallon ta cike da mamaki. Ta gane da gaske dai tsoron take ji, sai ta sauko ta kama hannunta ta ce, "Mu je, na riƙe ki, ba za ki faɗi ba." Suka soma hawa benen, Asiya sai riƙe hannun Farhana take tana rintse idonta. Da ƙyar suka hau biyar. Asiya ta tsaya a ƙafafuwanta na rawa sai hawaye sha. Ta ce, "Yanzu idan na hau waye zai sauko da ni? Na ga ko rabi ba mu hau ba. Ni wallahi tsoro nake ji." Ta ba wa Farhana tausayi da dariya amma bata dara ba. Ta ce, "Haba ƙawata, babu fa wuya, dan dai baki saba ba ne. Kuma ta inda kika hau ta nan zaki sauko da kanki." Asiya ta shiga share hawaye tana shakar majina. Ita fa ta rantse ba za ta hau wannan abu mai tsayin ba. Cikin ɗamar vest da short nika yake saukowa daga benen shi. Can ya hango suna artabu. Ya ɗan tsaya yana kallon su na minti 3, nan ya gane abin da suke. Ya ce, "Ke Farhana, me wai?" Farhana ta ce, "Yawwa big bro, wai kaga tun ɗazu ta ƙi hawa sama, wai ita tsoro take ji har da kuka." Abin ya so ba shi mamaki da kuma ya tunani sai ya kau da mamaki. A ɗazu kallo guda yawa yarinya ya gane 'yar ƙauye ce sosai da kuma yanayin yadda take maganar. Ya san daga gani daga ƙauye ta fito, amma mutumin birni da na ƙauye ai ya fita daban dama daga ganinsa. Inda suke ya nufa cikin wata irin tafiya yana wani cilla hannu. Ya ƙarasa yana kallon ta. Asiya ta rusunar da kanta da sauri, gabanta na bala'in faɗuwa. Duk sanda za ta ga namiji da gajeren wando to sai ta tuna Alhaji Bawa da Baba Tunde. Ke me haka? Da Allah hau, kada ki yi wa mutane ƙauyanci a nan. Kasa kallonsa ta gabanta sai buga yake yi. Cikin tsawa ya ce, "Ko baki ji abin da na ce ba?" Da sauri ta riƙe hannun Farhana suka ci gaba da hawa benen. Ya sa hannu kan tarin sumar da ke bala'in ci masa kuɗi yana sosawa, yana bin bayanta da kallo. Gabaki ɗaya rigar kamar ba a jikinta take ba, duk bayanta a buɗe yake, ga wandon da ke jikinta ya wani matse ta sosai. Ya fito mata da zahirin halittar ta. Wawa ajiyar zuciya ya sauke yana jan tsaki ya nufi dining ya zauna. Yunwa yake ji sosai don tunda suka je Falgore bai saka komai a cikinsa ba sai fura da nono. Ita ma sai da Inna Wuro ta takura masa ya sha. Yana kallon su Momi da Profesa suna ta ciye-ciyen gargajiya.
Zogale, rama, yaɗiya da ƙuli-ƙuli. Ko sha'awa ba su bashi ba, shi mamaki ma yake yanda suke ta cin ganyayyaki sai sun je cikinsu ya ruɗe. Duk ranar da suka je Falgore da yunwa yake dawowa. Inna Wuro ta mishi masifa da ƙorafi kan ya fiye tsarfa. Bubbuɗe kwanukan abincin ya shiga yi a hankali ya soma zubawa a plate. Yana ɗan yamutsa fuskarsa ya zuba iya yanda yake so abincin ya ɗebo a cokali zai kai bakinsa. Ya ajiye yana jan tsaki. Ƙasa ya da kansa yana murza goshinsa. Yarinyar nan ta tsokano shi sosai. Don tun a mota yake daurewa. Shi fa koya idan zai kalli wani ɓangare na jikin mace to hankalin shi mugun tashi yake. Shi yasa sam bai fiye kallon Indian film ba. Don wata rana ma idan ya shigo ya ga suna kallon Indiya baya zama. Don shi idan ya ga sun kauce hanya suna nan rungume-rungume to shi kenan shi kuma ya shiga tashin hankali. Shi yasa kwata-kwata wannan abubuwan ba su dame shi ba. Yanzu ma to ko kallon wasu ɓangaren na jikin Asiya ya sanya masa kasala gami da jinsa wani iri. Dole kuwa ya nema wa kansa mafita don ba zai zauna ya mutu cikin dare ba. Kujerar da yake zaune ya tura baya miƙe yana jan tsaki. Benen shi ya nufa ya ɗauko key yana saukowa. Mommy da Farfesa su ma suna saukowa diri. Diri cewa yayi ya so ya fice kafin su sauko. Profesa ya ce ina za ka je na ganka da key? Ya ɗan dafe kansa cikin basarwa ya ce wallahi Daddy muna shigowa Ishaq ya kira ni a waya. Wai yana airport. Ya sauka na je na ɗauko shi. Profesa ya ce ba shi da direba ne? Ko kai ka zama direban shi ne? Dariya ya ce no Daddy, ka san fa yanda muke da abokaina. Ishaq na da direba, kawai dai ni yake so na je na ɗauko shi. Profesa ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce yanzu 9:30 na dare. Idan ka fita sai lokacin da aka ganka ko? Cikin ɗan ɓacin rai ya ce haba Daddy, ya kake wannan maganar ne? Ni fa ba yaro ba ne Daddy. Ina ɗauko shi zan ajiye shi gidansa sai in dawo gida. Momi ta ce don Allah kada ka leƙa club. Dan ni wannan shigar da ke jikinka ta sa jikina ya yi sanyi. Ya ce Momi ba fa inda za ni, don Allah ku kwantar da hankalinku. Profesa bai ce komai ba ya nufi wurin cin abinci. Momi ta ce my son, ba zan bar falo ba sai na ga shigowarka. Share ta ya fita daga falon. Wai kamar sa ake wannan abun an saka mashi ido sosai. Sai ka ce wani ƙaramin yaro za a ce masa ga lokacin da zai dawo idan ya fita. Tsaki ya ja lokacin da yake juya kan motarsa da niyyar fita daga gidan. Asiya wanka ta yi da ruwan ɗumi ta gasa jikinta sosai ta fito daga toilet ɗin ta zauna gefen gado tana kalle-kalle a ɗakin. Ɗaki sai ka ce aljannar duniya, dubi wani irin gado kamar jirgi, ko a ban ɗaki ma hauka iri-iri ta dinga yi kafin ta yi wankan ta fito. Farhana ta miƙa mata wata atamfa nicen mai ja da baƙi, ɗinkin doguwar riga mai maɗauri a baya. Ɗinkin irin mai breast cut ɗin nan ne. Kuma da yake Farhana ba ta da wani girman jiki sosai, sai rigar ta shiga Asiya. Don har Asiya ta fi ta kumari da girman jiki. Rigar da ta sa ta kama ta. Farhana ta busar mata da gashinta, ta gyara mata ta ɗaure mata shi guri guda. Ta ce ki yi sallah bari na yi wanka sai mu sauka ƙasa. Farhana na shiga toilet Asiya ta tsaya jikin madubi tana kallon kanta da kanta. Hannunta ta ɗora kan fuskarta tana shafawa. Gani ta kamar ba ita ba. Sosai take dudduba jikinta. Jin motsin fitowar Farhana daga toilet ya sanya ta maza ta je ta hau kan darduma. Ta ɗauki hijab ta zura ta tada sallah. Farhana ta fito ta shirya a gurguje ita ma ta hau kan darduma ta tayar da sallah. Suna idar da sallah suka hawa sauka ƙasa. Wannan karan Farhana bata sha wahala da ita ba ta sauka, amma cikin tsoro da ɗari-ɗari ta sauka ƙasan. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.